Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ya ce da kyau haka nake so. Murmushi dai ta ce ya kamata ka tafi, tun ɗazun na lura ana ta kiranka. Ko dai antina ce mai kiran. Kallon wayar yayi ya ga mai kiran sannan ya maida hankalin shi a kanta. Murmushi kawai ya yi mata yana duba agogon hannunsa. Ya ce shi kenan ni zan wuce. Miƙewa ta tana ɗan taka mishi zuwa waje, haka kawai ta ji ba daɗi. Da ta ga ya ƙi ɗaukar wayar tuni ta ji kishi ya turnuƙe ta. Har bakin motarsa ta raka shi cike da shagwaɓa ta ce please ka kular min da kanka. Kallon ta yayi da sexy eyes ɗinsa ya ce kar ki damu ni ma ki kular min da kanki sosai. Murmushi dai ta ce insha Allah. Sai da ya tada motar ya tafi sannan ita ma ta juya ta tafi farin ciki fal ranta. Ji take ta sauke wani nauyi a kanta da ta faɗa ma Safwan takaitaccen labarinta. Ganin mutanen gidan suna ɗaka suna bacci shi yasa ita ma ta shiga nata bedroom ɗin don ta kwanta. Safwan yana tuƙi yana tunanin labarin Binafa. Abin kamar almara yana tunanin wa'innan wasu irin mutane ne haka da suke saka ‘yarsu aikin ɓarna. Shiru yayi yana jinjina lamarin. Tausayin Binafa na damunsa ganin yarinyar kamar dole ake mata, ba da son ranta ba ne ba. Karatu ya saka a cikin motar a hankali yake bin karatun cikin nutsuwa. Ahmad yana zaune yana waya yana sauraron komai. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci ya ce shi kenan kar ka damu. Mun kusan gama settling komai. Na gama magana da ma'aikatan bank ɗin so duk yadda muka yi za ka ji komai. Kai kuma sai ka ɗaura daga inda ka tsaya. Shiru ya yana sauraron na cikin wayar. Murmushi Ahmad ya ce manta kawai ni ma ina gab da shigowa Kano ɗin. Binafa zama ta yi dirshan ta kafe Ina da Baffa tana son ƙarin bayani game da wannan matar. Ino ta ce kin ga Binafa, wannan maganar ba ta shafe ki ba babu ruwanki. Ita matar da kika gani tana ɗaya daga cikin family ɗin Hajja wato mahaifiyata. Shiru Binafa ta yi ita dai bata gamsu da hakan ba amma ganin tana ƙoƙarin ɓata wa mahaifiyar tata ne ya sa ta tashi ta nufi bedroom ɗin. Zuciyarta babu daɗi. Tana zama sai ga wayar Safwan ta shigo ɗauka ta cike da sanyin jiki yayin da ya sanar mata yana ƙofar gida. Sanar da shi ta yi ga ta nan zuwa ta ɗauki veil ta yane kanta ta fito. Baffa ne ya ga za ta fita ya ce ‘yar lele sai ina kuma. Murmushi dai ta ce Baffa Safwan ne ya zo tuni ya ɓata fuska ya ce ya kamata ki dakatar da wannan yaron zuwa wajen ki tunda na ga alamun babu abin da zai tsinana mana. Maraice fuska ta ce amma Baffa Safwan yana da ƙoƙari daidai shi. Ba tare da ta ƙarasa ba ta ga Baffa ya yi hanyar waje cikin sassarfa ita ma ta bi bayan shi. Ganin ƙofar gida zai fita ya sa ta ɗan yin gudu ta cin masa ta ce Baffa ina za ka? Cikin ɓacin rai ya ce tunda har ba za ki iya amsar komai a wajensa ba to yau zan dakatar da shi akan kar ya ƙara zuwa ƙofar gidan nan. In ba haka ba na ci mishi mutunci. Yana gama faɗin hakan ya doshi ƙofar gida yayin da Binafa tashin hankali ƙarara ya bayyana a fuskarta. Cikin zafin nama ta mara mai baya don ta dakatar da shi amma ina har ya je inda Safwan yake. Safwan ganin Baffa ya taho gare shi. Ya yi saurin tsugunawa yana gaida shi amma Baffa bai amsa ba sai ce mishi ya yi. Tashi abinka ba sai ma ka gaishe da ni ba. Shin me yake kawo ka wajen wannan yarinyar? Ya faɗa yana nuna mai Binafa. Yayin da Binafa idanunta suka sauya kala, tashin hankali ƙarara a fuskarta cike da rawar murya ta ce Baffa don Allah. Bai bari ta ƙarasa ba ya daka mata tsawa ya ce dalla rufe min baki sakara kawai wacce bata san ciwon kanta ba. Shiru tai ta rakufe gefe guda tana sauke ajiyar zuciya. Safwan murmushi ya yi wa Baffa ya ce Baffa ina zuwa wajen Binafa ne saboda ina so zan aure ta. A firgice Binafa ta ɗago da kanta tana kallon shi murmushi ya mata haɗe da lumshe idanuwansa ita ma bata san lokacin da ta sakar mai murmushi ba. Duk da hawayen da ke fita daga idanunta. Share hawayen da ta yi haka kawai ta tsinci kanta da yin murmushi. Annurin fuskarta ya gaza ɗaukewa.
Yayin da Baffa ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki na ɗan wani lokuta. Cike da tashin hankali ya ce, an faɗa maka aurar da ita za mu yi? Ko muna nema mata miji ne? Ka adana kalamanka a kan aurenka tun wuri kafin Baffa ya fito maka da kalarsa ta ainihi. Safwan ya buɗe baki zai yi magana kenan Binafa ta sha gabansa ta ce, don Allah Safwan ka yi haƙuri. Ka tafi gida za mu yi waya anjima. Kafe ta yi da mayun idanunsa ya ce, kin tabbata za ki kira ni? Murmushi ta yi mai ta ce, insha Allah. Wani ashar Baffa ya mulmulo tare da yin kwafa ya shiga gida gabaki ɗaya binsa suka yi da kallo. Har sai da ya ɓace maganinsu. Sauke ajiyar zuciya suka yi lokaci ɗaya cike da sanyin murya Binafa ta ce, yau ran Baffa ya ɓaci. Kafin ya sauko wani uban tashin hankali ne. Safwan, ban gane kalamanka ba akan Baffa da ka ce aure na kake son ka yi. Alhali na san ba mu taɓa furta wa kowa kalmar so ba. Ko za ka iya yi min bayani domin zuciyata ta gamsu? Sauke ajiyar zuciya yana kallon ta ya ce, tabbas Binafa zuciyata ta daɗe da kamuwa da sanki. Ban gano hakan ba sai ran da kika yi fushi da ni. Ranar na shiga damuwa da tashin hankali. A zahirin gaskiya zuciyata ta daɗe tana ƙaunar ki sai dai kuma. Ya yi shiru ya kafe ta da manyan idanuwansa ya ce, ran da na ji labarinki a zahiri na tsorata na kuma ji ina shakkar ki. Kuma zuciyata ta min gargaɗin da in fita harkar ki sai dai na kasa hakan. Saboda na ga tsantsar nadama da dana sani a ƙwayar idanunki. Shi ya sa na yi alƙawarin canza miki sabuwar rayuwa ta hanyar aurenki. Kallonta ya ƙara ya ce, a zahirin gaskiya Binafa ina miki son da ban san adadinsa ba sai dai ina tsoron faɗa miki har kar ki ƙi yarda da buƙatata. Lumshe idanuwa ta tana godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya cika mata burinta, kuma mafarkinta ya zama gaskiya domin kuwa ita ma Binafa ta wajenta haka ne ta daɗe tana dakon soyayyar Safwan. Amma ta rasa yadda za ta yi ga shi yau da bakinsa ya tsaya a gabanta yana furta mata kalmar so haɗe da maganar aure. Yau ta rasa inda za ta saka kanta don murna. Safwan ne ya katse mata tunaninta ya ce, sai dai ina tsoron kar Baffa ya hana ni aurenki kamar yadda na ji ya faɗa yanzun a gabanki. Wani sirrintaccen murmushi ta yi mishi ta ce, kar ka damu. Insha Allahu zan shawo kan Baffa in har da gaske kake. Idan komai ya daidaita sai ka turo da magabatanka. Murmushi ya har sai da dimple ɗinsa ya lotsa ya ce, da ranar ina mai tabbatar miki sai na fi ki farin ciki. Murmushi dai ta ce, haka dai ka ce, don ba ka san yadda kake da girma a cikin zuciyata ba, shi ya sa ka ce haka. Cikin zolaya ya ce, da gaske? Zaro idanuwa waje ta tare da tsantsar jin kunyar shi don ba ta san ma ya faɗi hakan ba. Hannayenta ta rufe tana dariya ƙasa-ƙasa cike da nishaɗi Safwan ya ce, shi kenan. Ki shiga gida sannan ki tabbatar da kin lallaɓa mana Baffa. Murmushi dai ta ce, insha Allahu ka kular min da kanka. Shiga motarsa ya yi ya tayar tare da jifanta da wani shu'umin murmushi mai tafiya da duk wacce ta ga murmushin shi. Tana tsaye har sai da ta ga tafiyarsa ita ma juyawa ta ta shiga gida cike da farin ciki. Da ta tuna Baffa kuwa tuni gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Safwan yana tafiya yana murmushi ɗaukar waya ya yi kira Ahmad ya ce, ka shigo Kanon ne? Cikin wayar aka amsa mai da i, dariya ya yi ‘yar kaɗan ya ce, na kammala komai fa, saboda yanzun hakan in taƙaice maka ta yarda da ni yanda ba ka tsammani but yanzun kana ina ne haka? Na zo mu yi magana. Shiru ya yana sauraron abin da yake cewa. Ya ce, ga ni nan zuwa, ina kusa da wajen ma. Kashe kiran yayi yana murmushin gefen baki. Bai ɗauki lokaci ba sai ga shi a wajen da Ahmad ya mai kwatancen inda yake. Yana fitowa ya hango shi can wajen wasu ƙayatattun kujeru. Ahmad tasowa ya fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, abokina ka ce kana kusa da ni. Murmushi Safwan ne ya ce, ai daga wajen mutuniyar nake. Ahmad ya ce, zauna ka guntsa min abin da ya faru. Zama Safwan ne yayin da Ahmad ya ba da oda ɗin juice da ruwan da za a kawo musu. Ya gyara zama yana sauraron sa. Fuskar Safwan ce ta sauya ya ce, sai dai an samu matsala babba a wannan deal ɗin. Ahmad ya ce, me ya faru? Safwan ya ce, yau na je ne da niyyar yi mata wayo, kamar yadda muka tsara yadda za mu yi transfer ɗin duka kuɗinta su dawo nawa account ɗin. Sai dai kafin ta fito mahaifinta ya riga ta fitowa, akan yana so lallai na rabu da ‘yarsa.
Ko ya nuna min shi ɗin wane ne. Na rasa yadda zan yi, shi yasa na faɗa masa cewar aurenta zan yi. Kallon Ahmad yayi ya ce ashe wuƙa na ɗauka na daɓa ma kaina ban sani ba. Tun da na furta kalmar aure a gare ta, na ga tsantsan farin ciki a fuskarta, kuma ga dukkan alamu ta daɗe tana sona amma ta kasa faɗa min. Kallon Ahmad ya yi fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, ban so na yi mata tabo a rayuwarta. Ka san so yana da zafi. In ta tabbatar yaudarar ta ne, ban san a wane irin hali za ta shiga ba. Ahmad kafe shi da fararen idanun shi. Jin Safwan ya yi shiru ya numfasa ya ce, wannan ba damuwar mu ba ce, hakan shi ne daidai. Yanda ba za ta yi maka gardama ba wajen amsar kuɗin. Kuma duk abin da ka saka ta ina mai tabbatar maka za ta yi shi cikin gaggawa tunda akwai son ka a cikin zuciyarta, so kar ka damu kanka. Mutane nawa ta saka a cikin irin wannan yanayin? Ka taɓa ganin tana tunanin su? So please manta da ita. Ya faɗa yana kurɓar juice ɗin da ya tsiyaya a cikin cup. Ahmad ya ce, yaushe za ka yi transfer ɗin kafin mu kama ta? Safwan ya ce, ina neman alfarma a wajenka. Don Allah mu amshi kuɗin kawai mu ƙyale ta, kar ka manta fa. Ranar da ta bani labarin da sai da na kira ka ka ɗauka ka ji komai. Wallahi yarinyar ta yi nadama matuƙa. In aka ce za a ɗaure ta, wallahi za ta shiga cikin mawuyacin hali. Ahmad dakatar da shi ya da hannunsa ya ce, look Safwan, ka ƙyale ni da ita, dole ta karɓi hukuncin daidai da ita. Safwan ya buɗe baki zai yi magana kenan Ahmad ya ce, don Allah ka yi shiru yanzu dai, ka yi gaggawar samar mun pin ɗin transfer ɗinta domin mahaifinta gab yake da ƙwace wayarta. Saboda bai yarda da kai ba, yana zargin ka. Girgiza kanshi ya kallon Ahmad ya ce, ina mutuniyata? Ahmad ya ce, kai na fa mance, mun yi magana da mahaifinta ya ce ka tura. Safwan farin ciki ne ya lulluɓe sa, can kuma fuskarsa ta canza ya ce, ban sani ba ko Husna za ta karɓe ni kamar yadda nake tunani. Na ga kamar soyayya ba ta gabanta ne. Murmushi Ahmad ya ce, yanzu ta karɓi soyayyarka 100%. Jinjina kanshi ya ce, Allah ya sa. Ka ce Kaduna tana kirana da gaggawa in je in ga gimbiyar zuciyata. Murmushi Ahmad ya yi ba tare da ya ce masa uffam ba. Binafa kanta a ƙasa ta ce, Baffa ka gafarce ni, wallahi ina son Safwan. Idan ka ce za ka raba ni da shi tamkar za ka raba ni da ruhina ne. Baffa da Inno ba su san lokacin da suka kwaɗa salati ba. Baffa ya ce, wallahi sai dai ki mutu. Amma ki sani rabuwa da Safwan ya zame miki tilas. Domin kuwa ba yanzu ne niyyar yi miki aure ba. Wallahi in baki wasa ba ko. Kwafa ya ba tare da ya ƙara cewa uffam ba ya bar wajen. A fusace yana huci. Inno ma naci ta cike da jimami ta ce, ba a san Fulani da rashin kunya ba Binta. A ce a gaban mu kike cewa kina son wani, kuma in aka raba ki da shi za ki mutu? Ki kiyaye namiji ba shi da tabbas. Ɗaki ta nufa ba tare da ta ƙara ce mata uffam ba. Binafa bin Inno ta da ido har ta shiga ɗakinta cike da tausayin kanta da kuma rashin ‘yar uwa kusa da ita. Suka fara damunta. Ba su san halin da take ciki ba amma sun yi biris akan ba za ta yi aure ba. Ita yanzu ta ga alama ko karuwanci za ta je ta yi ta kawo musu kuɗi ba damuwarsu ba ce. Tashi ta ta shiga ɗakinta ta kwanta. Ta kwanta a kan gadonta tare da rintse idanuwa domin yanzu ta gane ba komai ke damunta ba da kuma ciwon mara da take yawan yi, illa sha'awa da ta yi mata mugun kamu. Lumshe idanuwanta ta yi yayin da wasu siraran hawaye suka fito daga gefen idonta. Tun ta zabura ta ɗauko wayarta ganin tun da Baffa ya fushi har haka to tabbas zai ƙwace ATM ɗinta da kuma wayarta. Har sai ta amince da buƙatarsa domin ba yanzu ya fara yi mata hakan ba. Wayarta ta ɗauka don kiran Safwan cikin gaggawa. Safwan ganin kiran Binafa ya murmushi ya kalli Ahmad ya ce, mutuniyar ce fa. Nuni ya masa akan ya ɗauki wayar, ba musu ya ɗauka tare da saka wayar a handsfree. Ajiyar zuciya Binafa ta sauke ta ce, Safwan, Baffa ba zai taɓa yarda da buƙatata ba. Domin kuwa yanzu ya yi zuciya da ni kuma na san zai min hukunci mai tsanani. Na faɗa musu aure nake so amma sun ƙi saurara ta. Ta faɗa muryarta na rawa. Cike da muryar kuka ta ce, Safwan, na faɗa musu buƙatata amma sun ƙi amincewa da ita.
Kuma ni wallahi kai nake so kuma ina son aure. So suke su saka ni a halaka, yanzu alfarma ɗaya nake nema. Zan zo gurinka yanzu zan baka ATM ɗina. Ka ajiye min, in ba haka ba Baffa amshewa zai yi har sai na yarda da buƙatarsu. Ta faɗa tana share hawayen fuskarta. Idanun Ahmad a rufe yayin da Safwan ya yi mutuwar tsaye don bai ɗauka za ta ɗauki abin serious har haka ba. Numfasawa ya ce, bari ina zuwa yanzu, zan tsaya a gefen layin sai ki fito ki kawo min ATM ɗin. Cikin sanyin murya ta ce, Tom, in ka zo ka kira ni sai na zo. Kashe kiran yayi yana duban Ahmad da har yanzu idanunsa a rufe suke. Safwan ne ya ɗan taɓa shi ya buɗe idanunsa da suka sauya kala. Safwan ya ce, lafiya? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, bacci nake ji yanzu, ka je ka amso ATM ɗin. Ka tabbatar ta faɗa maka PIN ɗin. In ka amso min ka yi min magana. Tashi ya yi, ya gaba ya kwashi keys ɗinsa. Yayin da Safwan shi ma ya numfasa ya nufi motarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.